Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Ramsu TV. A wannan channel ɗin za mu rinƙa kawo muku abubuwa daban-daban kamar yadda ake girke-girke na zamani da na gargajiya, haɗa magunguna, sana'o'i, gyaran jiki da dai sauransu. A kasance tare da mu har ƙarshen bidiyo ɗin nan. Insha Allah a yau shirin namu na yau za mu koyar da abubuwan da suke jan hankalin mazaje ga matansu. Na farko, iya girki. Na biyu, iya magana, tsafta, tarairaya, nuna damuwa da shi. Na shida, kula da makwancinsa. Na bakwai, san abin da yake so. Na takwas, iya kwalliya. Na tara, kula da lafiyarki. Kula da lafiyarki yana nufin gyaran jikinki kenan. Na 10, iya tafiya. Idan har za ki yi waɗannan abubuwan, to za ki samu soyayya a gurin mijinki tabbas. Za ki samu soyayya, kulawa da dai abubuwa da dama daga gurin mazajenku. Wannan abubuwan da aka lissafa abu ne wanda ya zama wajibi a rayuwar ‘ya mace. Wajibi ne, ba sai kin dinga siyan wasu magunguna ba, kuma iya wa'innan abubuwan in kika riƙe, insha Allah za ki iya mallake mijinki tas. So mata, ya kamata a gyara. A shirinmu na gaba yau shine za mu koyar da yanda ake miyar wake. Miyar wake, wake markaɗaɗɗe, kifi ko nama, magi, gishiri, mai, kayan ƙamshi, kayan miya. Yanda za ki haɗa miyar wake: za a samu wake a jiƙa shi ya jiƙu, sai a wanke shi a ajiye shi a waje ɗaya. A haɗa kayan miya a soya su su soyu, sai a tsiyar da ruwan miyan, a saka kayan ɗanɗano a rufe ya dahu, sai a zuba markaɗaɗɗen wake, a rage wuta a bar shi ya dahu. To wannan shi ne yanda ake haɗa miyar wake. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba yanda za a koya muku sana'o'i daban-daban, girke-girke, gyaran jiki, magunguna da dai abubuwa daban-daban. So ga matan da suke fama da matsalan sanyi, sanyi yana addaban mata sosai. Kina fama da sanyi ne kamar farin sanyi, ko kina jin zafi, ko kina samun fitar ruwa a gabanki, ko kina samun bushewar gaba, ko jin zafi yayin saduwa, ko sanyin mara, jan fitsari, zafin fitsari, ƙaiƙayin matse-matse, daga mata har maza. Ga wanda suke buƙatar su siya wannan maganin, za su iya yi mana magana a namba kamar haka. Ta WhatsApp kawai za ku yi mana magana, ba kira ba. Zan saka namban kira nan ba da jimawa ba, ko in ce yana under description na channel ɗin. Za ku iya mana magana in kuna buƙatar siyan wannan maganin a namba ta WhatsApp kamar haka: 08108444831, 08108444831. Wannan maganin garanti ne. Mun gode, ku kasance tare da mu.